Al-Imam al-Bukhari a cikin sahihinsa ya rawaito mu'allakan cewa wato Umar ibn Abdul Aziz ya naɗa ladan a babban masallaci, sai ce da shi addin adhanan samhan, ka kira mana sallah kiran sallah kawai, karka mana waƙa, karka mana yanga, wa illa fa'tazilna, in ba za ka iya kiran sallah kawai kowa ya gane kiran sallah kake yi ba, to ka sauka akan kujerar nan. Ina fata ana fahimta. Shi yasa Ibn Hajar al-Asqalani a wajen nan yake cewa saboda ɗaya daga cikin manufofin kiran sallah shine idan ka ji ya sa ka khushu'i, ya sa ka ji tsoron Allah, ya sa ka tuna Allah. In ka ji an ce la ilaha illallah ka tuna girman Allah. Amma wanda zai ta waƙe-waƙe ya juya abin sai ka ji ka manta da maganar Allah, yanzu daɗin murya kawai kake la'akari da shi. Ina fata ana fahimta. To haka waƙa, kiran sallan da ya zama kamar waƙa, ya fitar daga shi daga haddin da zaka ji daɗi ya sa ka tuna Allah, sai dai ya sa ka ji daɗi ka tuna daɗin waƙar. To da karatun Alƙur'ani da kiran sallah a irin wannan duka ya fita daga haddin abin da Allah yake so, ya koma abin da Allah baya so. An fahimta da kyau? Shi yasa Sheikh Abdullah Ibn Jibrin wajen sharhin wannan hadisi yake cewa at-tatrib wa at-talhin huwa tarqiq wa tardidu as-sauti wa taqti'uhu hatta inna ba'dahum li shiddati talhinihi wa tatribihi yusbihu ka'annahu yughanni. Kaji mutum yana kiran sallah sai ka kasa bambanta tsakanin wannan da mawaki ko mawaƙiya, in yana waƙa shi kuma ya zai iri ɗaya ne. Allah ya kyauta. To Allah ya sa mu gane wannan. Fa'ida ta gaba ita ce bai halatta ba a cikin kiran sallah a ƙara wani abu daga cikin lafuzan nan da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yarda da su. Duk lafazin da ka ƙara a kiran sallah bayan waɗannan guda 18 a guda 19 ko guda 17 ɗin da suka tabbata, to wannan kiran sallah wato bai inganta ba kuma bai halatta ba. Ɗaya daga cikin wannan shine mutum ya zo zai kira sallah sai ya tsaya sai ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, Allah. Wannan haram, wannan bid'a ce. Ana fahimta? Ballantana wanda zai gama ya ce sadaqallahu alazim ko ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Iya wannan lafazin kadai shi zaka yi in ka zo kiran sallah. Ana fahimta? Malamai suka ce wannan yana daga cikin muhdathatul umur, bid'o'i ƙararru a cikin addini. Kai ba a tsaya a nan ba ma, waɗansu daga cikin malaman malikiya ciki har da shi Imamu Malik ibn Anas da almajiransa, tare da kuma waɗansu cikin malaman mazhabar Abu Hanifa, suna gani daidai da gyaran murya bai halatta ba ladan yayi idan dai ba lalura ce ta jawo gyaran muryan ba. Irin gyaran muryar nan da daidai lokacin da mutum zai fara kiran sallah sai a ji shi yana sai ya saba da haka, sai ya zama kullum al'adarsa sai an ji yayi wannan. To wannan ma suka ce bid'a ne inji Imam Malik. Ana fahimta? Shi yasa Ibn al-Hammam a cikin Fathul Qadir ya ce wa yukrahu tanahnuhu inda al-adhan wal iqama li'annahu bid'a. Yace makaruhi ne idan mutum ya zo zai kira sallah sai a ja ko in zai fara ta da iqama sai ya zama wannan al'ada ce, ba wai gyaran muryar ne ya zo masa a lokacin ba, al'ada ce mai da ita wannan. Yace a lokacin kiran sallah da iqama yin haka bid'a ne. Aya littafi na karanta ko? Wani zai ce ‘yan komi bid'a, eh gashi ba ni na faɗa ba. To al-Imamu Malik kamma Imamu Daril Hijra, al-Imamu Shatibi a cikin Kitabul I'tisam yake ba da labari dangane da yadda malamai suke ɗaukan menene bid'a. Yace Imamu Malik babban misali ne akan wannan. Akwai ladan da aka naɗa shi ladan, sai ya ji shi idan ya hau kan abun kiran sallansa sai ya gyara murya can sai ya fara kiran sallah. Sai Imam Malik ya ce a kira shi, sai ya kira shi, sai aka kira shi, Sai ce mishi mallazi taf'al, wannan abun da kake din me wannan gyaran muryar da kake din? Sai ce aratu an ya arifan nasu tulu alfajr, ina so mutane su gane in ka ji na yi haka to yana nufi alfijir ya keto kenan kafin in kira sallah. Alama ce nake don mutane su saba da wannan. Sai Imam Malik ya ce alam an haka Allah tuhditha indana ma lam yakun, ban hana ka cewa mu a wurin mu ba a bid'a, ba a kawo abin da babu ba. Daga baya sai Imam Malik ya ce a cire shi kwata-kwata, ya hana shi kiran sallah akan mene? Gyaran murya kawai. Bai da bid'a ba ko da ta gyaran murya. An fahimta? Don da farko jin shi yayi idan ya zo sai ya buga ƙofa gangan kafin ya fara kiran sallah. Shi yasa aka kira shi sai ce kar ka sake, wannan bid'a ce. In za ka kira sallah ka kira sallah. Daga baya sai sake jin shi sai ya daina wannan abu. Sai aka ga sai ya yi wata alama ko ya motsa riga ko ya wani abu kafin ya fara. Shi dai yana so da ya kiran sallah bai ishe shi ba. To daga baya sai koma gyaran murya. A ƙarshe da wannan gyaran murya Imam Malik ya sa aka cire shi daga ladanci, ce ba ma buƙatar sa. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, yake cewa wa amma siwa ta'zim min tasbihi, duk abin da ba cikin lafazan kiran sallan ba, ko da tasbihi ne mutum zai fara ce subhanallah subhanallah bihamdi kafin ya fara. Wa raf'i sauti bid du'a, ko bayan mutum ya gama sai ce Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma was salatil qa'ima. Shi ya gama fa kuma yana tsaye a jikin loudspeaker, a jikin microphone din yana muku, ko bayan ya gama. Ai wannan an ce kowa ya kayansa ne, idan ka gama shi ma ladan yayi, amma ba wai ya muku ba. Yace mutum ya daga murya yayi haka. Wa nahwu dhalika min fil ma'adin, ko makamancin irin wannan, in dai a wurin kiran sallah ne mutum yake yi, fa hadha laysa bimasnunin inda al-a'imma, wannan ba sunna ba ne a wurin malamai. Bal qad zakara ta'ifatun min ashabi Malik, ya ce waɗansu cikin almajiran Imamu Malik wa Shafi'i wa Ahmad anna hadha min jumlatil bid'il makruha. Yace a wurin malaman Malikiya da malaman Shafi'iyya da malaman da wasu cikin almajiran Imamu Ahmad suna gani in kana ƙirga bid'a to ka sa wannan a ciki. Jama'a kun ji abin da malamai suka ce bid'a ko? Allah ya sa mu gyara. Fa'ida ta gaba ita ce, idan ka je wani garin ko ka je wani masallacin, za ka ji bayan sun ce hayya alal falah, sai ka ji sun ce hayya ala khairi amal ko hayya ala khairil amal. Wannan shine abin da aka samu a wurin 'yan Shi'a, haka suke kiran sallah. Duk wanda ya saurari kiran sallah a Iran haka zai ji, duk wanda ya ji kiran sallah na 'yan Shi'a idan masallacin su ne inda suke da 'yancin da za su yi haka, haka suke kiran sallah. Wannan abun yana ɗaya daga cikin bidi'o'i waɗanda sun fi muni sama da wancan da muka faɗa a baya. Babu shi daga wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, babu shi daga wurin sahabbansa, babu shi daga wurin malamai na kirki cikin magabata. Shi yasa al-Imam al-Baihaqi a cikin As-Sunan al-Kubra yake cewa hadhihi al-lafza hayya ala khairil amal lam tathbut 'an an-nabiy sallallahu alaihi wasallama fima 'allama Bilalan wa Aba Mahdura wa nahnu nakrahu az-ziyadata fihi wa billahi at-tawfiq. Yace baya cikin kiran sallar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya wa Bilal da Abu Mahdura, don haka mu ma ba ma son wannan ƙarin, kuma muna fata Allah ya shirye da mu. Fa'ida ta gaba ita ce, wa ya kamata ya tada iqama ne? Wanda ya kira sallah ko kuma kowa ma zai iya tada iqama? Abin da ya fi dacewa da sunna shine wanda ya kira sallah shi ya kamata ya tada iqama. An fahimta? Saboda kamar yadda malamai suka ce, kamar yadda Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz ya ce, al-afdalu annahu yatawalla al-iqamata man yatawalla al-adhan. Abin da yafi shine wanda ya kira sallah shi zai yi iqama. Hadha huwa al-afdal, wannan shi yafi. Walau aqama ghayruhu fala haraj, ba wai laifi ba ne wani yayi. Lakin al-afdal anna al-mu'adhdhina huwa alladhi yuqim, amma abin da yafi shine wanda ya kira sallah shi ya kamata ya tada iqama, kama kana Bilalun yu'adhdhinu wa yuqimu radiyallahu anhu. Kamar yadda muka sani a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Bilal shi yake kiran sallah kuma Bilal shi yake tada iqama. Inda a ce za a iya juyawa haka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza, ba wai laifi ba ne.
Amma abin da aka fi so shine wanda ya kira sallah ya tada iqama. An fahimta?